Wato ka daina roƙon ɗan adam wata buƙata, ka roƙi Allah wanda shine ƙohohin shi ba a rufe su. Sadda masu kuɗi da masu mulki suka rufe ƙofofi, lokacin Allah ke bubbuɗe nashi yana tambayi ina mai buƙata. Wato Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdibu. Allah fushi yake idan ka bar roƙon shi, amma ɗan adam sadda kake roƙon shi buƙata sannan yake fushi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu daɗi yake ji, murna yake yi, kuma yana ga lokacin ne bawa ya sabka a matsayin shi na bawa, ya kaskantar da kanshi ya roƙe shi. Yana daga cikin manya-manyan addu'o'i, yana daga cikin manya-manyan ibadoji bawa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka roƙon Allah babbar ibada ne, kada mai sakaki a cikin roƙon Allah game da komai. 'Yan uwa musulmi, game da komai muka sa gaba mu roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirun. Wanda suke wato girman kai gaban roƙon Allah, Allah ya siffata su da masu girman kai, to yan wuta ne. Allah ya kare mu daga azabar wuta da ta kabari. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.